Jim kaɗan bayan da aka ayyana shi a matsayin sabon shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, Dr. Jamilu Jibo Magayaki ya duƙufa ga aikin ƙarfafa haɗin kan jam'iyyar da kuma inganta jin daɗi da walwalar mambobinta daidai da muhimman ƙudurorin jagorancinsa guda shida. A wani mataki na cimma wannan buri, Dr. Jamilu Magayaki ya gudanar da rangadin yankunan ƙananan hukumomi 14 na jihar nan, inda ya ƙaddamar da kwamitotan muhimman masu ruwa da tsaki na jam'iyyar ta PDP a waɗannan yankuna, tare kuma da isar da muhimman saƙonni ga mambobinta. Wannan rangadi dai ya tuƙe a yankin ƙaramar hukumar Gusau, inda shugaban jam'iyyar PDP na jiha ya ƙaddamar da shugaba da mambobin wannan kwamiti, ciki har da Gwamna Dauda Lawal da mai ɗakin sa Hajiya Huriya Dauda Lawal. Dr. Jamilu Magayaki ya ce wannan rangadi ya yi armashi matuƙa.
Mun je mun ga 'yan jam'iyya, mun ga alamar cewa 'yan jam'iyya har yanzu tare da jam'iyyar PDP. Sun ji daɗi da sabon shugabancin da aka samu, kuma har gobe suna tare da wannan jam'iyya. Mun isa da wannan saƙo na cewa muna da buƙatar cewa za mu yi mulkin nan na gaskiya, za mu riƙe amana, kuma za mu kowa adalci inda ɗan jam'iyya ne. Kuma muka tabbatar masa cewa akwai buƙatar a haɗa kai, saboda da haɗin kai ne kawai za mu iya samun ci gaba.
Shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, wanda ya bayyana kwatanta adalci a matsayin ginshiƙin samun haɗin kan 'ya'yan jam'iyyar, ya nanata aniyarsa ta yin aiki tuƙuru don bunƙasa jam'iyyar daidai da kyawun ƙudurora na gwamnatin Gwamna Dauda Lawal.
Mun san abun da ya faru da 'yan adawa na wannan jiha a shekarar 2019. Rashin adalci da haɗin kai shi ya kawo musu duk matsalolin da suke ciki yanzu. Wannan to ya isa ya zama maslaha ko ya zama izina a gare mu na cewa ya zama wajibi na mu yi mulkin nan wa adalci wa kowa, kuma mu tabbatar cewa mu haɗa kan mu zama abu ɗaya.
Dangane da zaɓen yankunan ƙananan hukumomi da ke tafe a jihar nan kuwa, shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfaran ya ce jam'iyyar ta kimtsa tsaf don fafatawa a wannan zaɓe.
Za mu shiga wannan zaɓe kuma za mu ci wannan zaɓe a cikin ruwan sanyi, saboda mi mutanen jihar Zamfara suna tare da jam'iyyar PDP. Mutanen jihar Zamfara sun fahimci cewa mulkin shekara ɗaya ya fi mulkin shekara 25 da aka yi a baya.
Dr. Jamilu Magayaki daga nan sai ya kira ga 'ya'yan jam'iyyar ta PDP a jihar Zamfara da su ƙara haƙuri da kuma baiwa Gwamna Dauda Lawal da jagorancinsa uzuri a fafutukar da suke yi na ganin an yi ma kowa adalci a wannan tafiya. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.